انصر عبادك المؤمنين الموحدين. اللهم انصر المسلمين المعذبين المستضعفين في فلسطين. اللهم انصرهم نصرا من عندك. اللهم قو إيمانهم. اللهم ثبت أقدامهم وانصرهم على القوم الكافرين. اللهم زلزل الأرض تحت أقدام اليهود والنصارى. اللهم شتت شملهم. اللهم فرق جمعهم. اللهم اقتلهم بددا. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah. Muna neman taimakonsa, muna neman agajinsa, muna neman gafararsa, kuma muna neman tubarsa. Muna neman Allah tsari daga miyagun ayyuka da muke aikatawa. Hakika dukkan wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya shirye da shi, babu wani mai batar da shi. Wanda Allah Ta'ala ya batar da shi, ba wani mai shirye da shi. Ina shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake bai da abokin tarayya sama da ƙasa. Ina kuma shaida Annabi Muhammad bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Allah ya aiko shi da gaskiya, Allah ya aiko shi da addini na gaskiya saboda ya rinjayar da kowane addini. Bayan haka, ya ku bayan Allah, akwai ayoyi guda uku da muka sha yawan karantawa, wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake yawan karanta su a cikin hudubobinsa. Na farko daga ciki, Allah Tabaraka wa Ta'ala yana kiran bayinsa muminai dangane da jin tsoronsa da kiyaye dokokinsa, kuma su nace akan jin tsoronsa har zuwa lokacin da mutuwa ta zo musu, kada su mutu face suna musulmai. Aya ta biyu kuma, Allah Tabaraka wa Ta'ala yana jan hankalin mutanen duniya gaba ɗaya, yana kiransu akan jin tsoron Allah mai girma ɗaukaka. Su ji tsoron Allah wannan da ya halicce su daga rayuwa ɗaya, kuma ya halitta ma wannan rayuwa matar wannan rayuwa, suka rayu daga waɗannan rayuka ne guda biyu. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya halicci mutane maza da mata, kuma ya watsa su a wannan duniya. Ku ji tsoron Allah wannan da ake gama ku da shi koyaushe. Lalle ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah wannan da ake gama ku da shi a cikin al'amuran ku. A ce wane ka yi don Allah, wane ka bari don Allah. To Allah nan da ake gama ka da shi, Allah ya ce ka ji tsoronsa, ka kiyaye dokokinsa. Aya ta biyu, aya ta uku, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sake kiran masu imani da cewa: ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah, in za ku faɗi magana, ku faɗi magana wadda addini. Sanadiyar jin tsoron Allah da faɗin maganganu wayanda daidai, idan za ku faɗe su, sanadiyar wannan Allah ya yi alƙawarin zai kyautata ayyukanku, ya gafarta muku zunubanku. Haƙiƙa dukkan wanda ya wa Allah ɗa'a da manzo, haƙiƙa ya samu babban rabo. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya mu cikin masu ɗa'a ga Allah da manzansa. Huɗubar mu ta yau, ‘yan uwa, tana magana ne dangane da abin da ya shafi watan ainihin wannan juma'a da muke gabatarwa, sharuɗan wannan juma'a da ladubban wannan juma'a da ababen da ake so musulmi ya kiyaye dangane da wannan juma'a. Ku sani ya ku bayin Allah, lalle sallar juma'a wata alama ce babba daga cikin manya-manyan alamomi na addinin musulunci. Alama ce daga cikin manya-manyan alamomi na addinin musulunci. Dukan bayin Allah da suka tsayar da wannan sha'ira daga cikin sha'airin Islam, lalle babu shakka sun samu babban rabo, kuma sun dace da alkhairin duniya da lahira. Wannan juma'a, juma'a ce da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya girmama ta, ya karrama ta, ya kambama ta, sannan kuma ya yi umarni da girmama wannan juma'ar. Saboda matsayin wannan juma'ar da girmanta a wurin Allah Tabaraka wa Ta'ala, Allah ya saukar da sura sukutum ana kiranta Suratul Juma'a. Kuma a cikin wannan sura Allah Tabaraka wa Ta'ala ya hakaito magana akan wannan juma'ar, ya kuma umurce mu da wani babban al'amari a wannan rana ta Juma'a. Allah yana cewa: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, idza nudiya lis-salati min yawmil juma'a, idan aka yi kiran sallah, sai Allah ya ce min yawmil juma'a, amma kuma kiran sallah wanda za a yi na ranar Juma'a, wanda za a kiraye ku domin ku zo ku yi wannan juma'ar. Allah ya ce to fas'au ila zikrillah, ku yi gaugawa. Allah ba ciya ku yi tahiya ba, Allah ya ce ku yi gaugawa, ku yi sauri, saboda girman wannan ainihin ibada, saboda matsayin wannan ibadar. Allah ya ce ku yi gaugawa zuwa ga ambaton Allah, domin a cikin Juma'a tun daga farkonta har ƙarshenta wato ambaton Allah ne har sai an ƙara wannan juma'ar. Don haka Allah ya ce ku yi gaugawa, ku yi sauri zuwa Juma'a. Wadharul bai'a, Allah ya ce ku bar saye da saisuwa, saboda Allah ya san akwai son saye da saisuwa a cikin zukatanku, kuna son ku sayar, kuna son ku saye. Sai Allah ya ce to duk da haka ku bar wannan saye da saisuwar idan an kirayi Juma'a, idan an kirayi sallar Juma'a. Allah ya ce wadharul bai'a, ku bar saye da saisuwa. Kuma yin hakan ga yin gaugawa don yin sallar Juma'a da barin saye da saisuwa don zuwa sallar Juma'a, Allah ce khairul lakum, shine mafifici, shine mafi alkhairi a gare ku. Allah ya ba ku labarin barin saye da saisuwa da yin gaugawa zuwa Juma'a. Allah ya ce wannan shine alkhairi gare ka. Ya kai bawan Allah, idan aka yi kiran sallah a ranar Juma'a, to an haramta dukkan wani nau'i na wasanni, an haramta dukkanin wani nau'i na saye da saisuwa. Ba ka saye, ba ka saisuwa, haramun ne ka saye, haramun ne ka sayar. Ko da an ƙulla ciniki, malamai suka ce in aka kira sallah to a walwala wannan cinikin har sai an dawo da Juma'a sannan a ainihin wato ƙulla shi, saboda matsayin wannan ibada, saboda girman wannan ibada a wurin Allah Tabaraka wa Ta'ala. To kai dan uwa da kake kana can ka wake shago, ka wake ainihin a dukiyarka, wai kana nan zaune ana can ana ta ainihin huɗuba, ana ta al'amarin sallar Juma'a, ana duk abin da ake na Juma'a, wai kai ba za ka zo masallaci ba sai ka ji an fara iƙama, sannan ka jawo makullin shagon ka rufe, sannan ka taho kai sallar Juma'a. Wallahi duk cinikin da ka yi daga lokacin da liman ya zo an ka kira sallah, duk cinikin da ka yi haramun ne. Duk abin da ka kulla na saye ko sai suwa haramun ne kake yi. Wannan ba dubara kake yi ba, kuma Allah yana cire albarka a cikin irin wannan kasuwanci. Shi ne sa ƙasa mai tsarki inda aka san Allah kuma ana bin Allah da gaske, da zaran wannan lokaci ya yi, babu saye babu sai suwa. Komai za ka saye shagon Balarabe, wallahi ba zai sai maka wani abu ba, ba zai sai maka komai ba, saboda ya san haramun ne zai aikata. Zai ma yi ƙoƙarin fitar da kai daga cikin shagonsa, ya kore ka, saboda ya san wannan lokaci lokaci ne da Allah ya haramta a kasuwanci. Saboda haka ya ku bayan Allah, duka wannan saboda matsayin wannan Juma'a ce Allah ya haramta saye da saisuwa da wasanni da wani aiki da duk zaka yi a lokacin da aka kiran sallah, wallahi haramun ne gare ka. Ya kai ma'aikaci da kake kana ainihin kan aiki, a kira sallah kana ji, amma ka ci gaba da aikinka, wai tunaninka sai liman ya zo an ƙare huɗuba an yi iƙama sannan ka sauko daga aikinka ka je ka yi sallah shaf shaf ka dawo ka ci da aikinka. Daga lokacin da aka kira sallah, duk ɗan bulan da za ka ada in kai magini ne, wallahi haramun ne kake yi. Daga lokacin da aka kira sallah, a lokacin da liman ya zaga, dukkan wani katako da zaka buga in kai mai aikin katako ne, to ka sani kana ainihin buga katako ne cikin aikin haramun, kana aikata abin da Allah haramta ne. Allah ya gafarta mana. Ya ku ƴan uwan imani, ya kamata ga dukkanin musulmi mai imani, mutumin kirki, ya zamo yana shiri kullum. Duk ran da anka ce wannan rana ce ta Juma'a, ya zamo yana shiri, yana kimtsawa ta hanyar yin sammako domin samun garaɓasar da manzon Allah ya ambata mana. Saboda manzon Allah ya zaburar da mu, ya gaya mana irin garaɓasar da ake samu ga dukkan wanda ya sammako ya taho Juma'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Ya bayyana mana wanda ya zo sa'a ta farko, misalin abin da zai samu na sakamako a wurin Allah kamar misalin mutumin da ya yanke taguwa ce ya raba ta sadaka fi sabilillah. Wanda ya zo sa'a ta biyu, misalin wanda ya sai nagge ne ya raba ta sadaka fi sabilillah. Wanda ya zo sa'a ta uku, manzon Allah ya ce misalin sa misalin wanda ya sai rago ya yanka naman sa ya yi sadaka fi sabilillah. Haka wanda ya zo sa'a ta huɗu, manzon Allah ya ce kamar wanda wato ya ainihin yanke kaza ya yi sadakar namanta. Sa'a ta ƙarshe, manzon Allah ya ce misalin sa misalin wanda ya kyauta ko ya sadaka da ainihin kwai. Manzon Allah ce daga lokacin da liman ya zaka ya yi sallama ya hau mambari, to shi kenan kuma ba a sake rubuta komai. Mala'ikun ma da suke rubutu su ma za su aje fayil fayil su saurari huɗubar da liman zai. An gane ko? Don haka kai a wannan lokacin ba ka da wata garaɓasa da wata falala ta zuwa jima'a illa kawai jima'a ɗaya ce za ka yi. Amma dukkan wa'ancan garaɓasoshin gaba ɗaya an kwashe an barka. Kana can ka hake shago, kana can ka hake ɗaki, kana can kana aikin gina, ko kana can kana wani aiki daga cikin ayyukanka, wai kana jiran sai an kira sallah ko an yi iƙama sannan ka zawo ka yi sallah. Wannan babu shakka rashin kimanta abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ne ya girma. Ana so ‘yan uwa musulmi ya yi sammako ya zo masallacin juma'a, wanda yake shine al'adar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Idan aka ce al'ada, abin da su sahabbai suka riga suka saba da shi, su ba sa wargi da wannan rana mai albarka, ba sa wargi da wannan muhimmiyar ibada ta sallar juma'a. Wallahi in sahiya ta waye, ba sa ma ƙoƙarin su tsaya su ci abinci ko su yi wani shirye-shirye na wasu abubuwa nasu in dai ranar juma'a ce. Sun al'adanci yin ƙailula, to a ranar juma'a ma ba sa yin ƙailula, saboda da lokaci ya yi sukan yi ƙoƙari ne don su fita su zo shi sallar juma'a, su yi sammako don samun wannan garaɓasa da ka ambata mana. Ya ku bayin Allah, ya kamata ga dukkan wanda an musulmi na kirki ya yi ƙoƙarin tattalin zuwa sallar juma'a ta hanyar yin wankan juma'a. Wankan juma'a shi ma yana da tashi garaɓasa da lada da manzon Allah ya ambata. Sai dai malamai sun yi saɓani, wasu na ganin wankan juma'a wajibi ne, dole ne ka yi wanka don zuwa juma'a. Wasu na ganin a an so ne dai, sunna ce ko mustahabbi ne, an so ka yi wankan juma'a. Amma waɗanda sun ka tafi akan cewa wajibi ne sun kawo hujja da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da yake cewa al-ghusl yawm al-juma'a wajibun ala kulli muhtalimin. Wanka ranar juma'a saboda zuwa juma'a, wannan wajibi ne akan dukkan wanda ya balaga. Wannan hadisi Imam al-Bukhari ya rawaito shi. Suka ce bisa ga wannan hadisi kenan wannan yana nuna wankan juma'a wajibi ne, tunda manzon Allah ya ce wajibi ne ga duk wanda ya balaga. Saboda haka kuma suka sake kawo hujja da cewa manzon Allah ya ambata cewa idan ɗayan ku ya zo ranar juma'a ko zai zo don sallar juma'a, sai manzon Allah ya ce falyaghtasil, yayi ƙoƙari yayi wanka, inji manzon Allah. Sai dai shi wannan wankan juma'a ya keɓantu ne kaɗai ga waɗanda suke zuwa juma'a. Saboda haka in ka ɗauki wajibi ne, to sai ka yi ƙoƙari ka zo da wankanka na juma'a. Kuma dalilan da suka tabbatar da wankan juma'a wajibi ne sun fi ƙarfi kuma sun fi yawa. Saboda haka mafi yawan malamai sun tafi akan cewa wankan juma'a wajibi ne. Su ko waɗanda suka ce wannan wankan mustahabbi ne sun kawo dalili da kuma maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da yake cewa dukkan wanda ya yi alwala ranar juma'a saboda ya je ya sallar juma'a, to lalle wannan alwalar ta tabbatar masa, kuma madalla da wannan alwalat. Amma kuma sai manzo Allah ya ce wanda ya wanka, fal ghuslu afdal, wanka shi yafi don zuwa sallar juma'a. Kun ga dai wannan shi ma yana ƙarfafa mana cewa ya halatta a yi alwala, amma kuma wankan ya fi ko a cikin wannan hadisi. Ya ku bayin Allah, ya kamata ga musulmi ya yi tattali zuwa juma'a ta hanyar yin ainihin wato ainihin aikata yin aswaki ranar juma'a. Daga cikin ladubba da ake so musulmi ya kiyaye kafin ya zaka sallar juma'a, ana buƙatar ya aswaki, ya yi amfani da turare.
Saboda faɗar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da manzon Allah yake cewa, wato wanka ranar Juma'a wajibi ne akan dukkan wanda ya balaga. A ƙarshe kuma sai ya ƙara da cewa wa an yastanna, kuma ainihin ana so ya yi aswaki kafin zakuwar Juma'a, kafin zakuwar masallacin Juma'a. Wa an yamassa ɗiban, kuma manzon Allah ya ce ya shafa turare in ya samu iko da dama akan mallakar turare yayi wannan, in ji manzon Allah. Ya ku bayan Allah, wannan ladabi ne da ake so mutum ya kiyaye. Baya daga cikin kimanta wannan sallah, baya daga cikin darajar ta wannan sallah, kana can kana aiki, kana duke, kana noma, ko kana wani aiki, ko kai mesin ne, ko abin da ya kama da shi, kai zaman ka baka je kai wanka ba, kai irin wannan aiki, kana jiran kawai sai an yi iƙama ka ajiye kalme, ko ka ajiye abin nan guduma, ko ka ajiye kayan gina, ka rugo da gudu ka tawo daga inda kake, kai ainihin kabbara, a dai kare kawai ana assalamu alaikum, ka sake koma cikin aikinka. Wannan baya daga cikin kimanta wannan ibada. Wallahi wannan juma'ar tana da daraja da kima a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wata kyauta ce wadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu. Saboda wannan juma'a ce Allah ya kimanta wannan ranar gaba ɗaya, ya ba da falala ka mutu ma a wannan rana. Saboda darajar wannan juma'a, manzon Allah ya ce za ka tsallake hisabin kabari. Duk wanda ya mutu wannan rana, muddin baya shirka da Allah, to ba a yi mai tambayoyin kabari, ya tsallake ma wannan. Wannan baranza ce wadda Allah ya bayar kuma a irin wannan rana. Ko kan mutu daren wannan rana, jiya da daddare ka bar gidan duniya, shi ma wannan kayan loki ka tsallake ainihin tambayoyin kabari. Allah ya gafarta mana. To ya ku bayin Allah, haƙiƙa ku sani yana daga cikin sharuɗa juma'a. Juma'a tana da sharuɗa guda biyu, kala biyu. Akwai sharuɗan wajabci, ita kanta ba ta wajaba sai wanda ya cika wa'annan sharuɗa. An gane ba? Sannan kuma akwai sharuɗa na ingancin ita juma'ar. Juma'ar ba ta inganta sai in ta cika wa'annan sharuɗa. Sannan kai ba a wajabta ma juma'a ba sai ka cika wa'annan sharuɗa. Na farko, ka zama musulmi. Sai kana musulmi sannan aka wajabta ma juma'a. Na biyu, ka zama baligi. Yaro ƙarami ba a wajabta mai juma'a, sai dai akan zo da su don su koya, su tashi cikin abin ya zama musu jiki, su ɗabi'antu da ɗabi'a irin ta addinin Musulunci. Allah ya gafarta mana. Abu na gaba, ka zama baligi, ka zama mai hankali, ka zama ɗa, kai ba bawa ne ba, don in bawa ne shi wa bawa ba a wajabta mai jama'a ba. Ka zama wani namiji ba mace ba, ita mace ba a wajabta mata jama'a ba. Ka zama kuma wanda ke gida, ba wanda ya tafiya ba. Daga lokacin da ka tashi daga garinku zuwa wani gari, to ba a wajabta ma jama'a ba. In ka ga dama ka tsaya ka yi, in ba ga dama kuma ka wuce wanka. Rangwame ne Allah ya baka a wannan halin da ka samu kanka a cikinsa. Allah ya gafarta mana. Sai bayan wannan, wanda yake mazaunin gida, allazi laysa lahu uzrun, shi ma wanda bai da uzuri. Daga cikin uzurukan da ke hana ka zo jama'a, na farko akwai rashin lafiya. Duk wanda bai zo sallar juma'a ba kuma baya da wannan uzuri, wallahi babu shakka manzon Allah ce za a rubuta mai sunansa munafiki, musamman in yayi sallar juma'a uku bai halarci sallar juma'a ba, to sunansa munafiki, in ji manzon Allah. Abin da kuma ke hana ainihin a ɗauke ma wannan uzurin, wato shine rashin lafiya, ko ya zamo akan hanyar kada za ka je sallar juma'a, ka taso daga gidanka zuwa masallacin juma'a, an samu ruwan sama sun tare ka, ko an samu tabo babu inda za a bi, shi kaɗai ke sawa a maka uzuri. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce juma'a haƙƙi ne na wajibi wanda Allah ya ɗora ma kowane musulmi. Sai manzo Allah ya ce sai mutum uku, sai mutum huɗu su kaɗai ne Allah ya ɗauke ma jama'a. Na farko bawa wanda ake mallaka, na biyu mace, na uku yaro ƙarami, na huɗu shine marashin lafiya. Su kaɗai ne aka ɗauke ma jama'a. In baka cikin nau'in waɗannan mutane, baka zo jama'a ba, to ka tabkata asa, ka saba ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Babu wani uzuri a cikin wannan uzurin, babu Hake shago ko hake ainihin haka ko wani aiki daga cikin ayyukanka, bai zama uzuri ka je ka ci gaba da yin wannan aiki har a ƙara juma'a baka zo ba. Daga cikin sharuɗa na ingancin juma'a, 'yan uwa, shine ya zamo dole a gabatar da huɗuba. Wa'yancan sharuɗa ne na wajibai. Ita juma'a ba ta wajaba sai wanda ya tabbatar da wa'yannan abubuwa, ma'ana ya zama mai hankali, ya zama baligi, ya zama ɗa, ya zama namiji, ya zama kuma wanda ke zaman gida ba wanda ya tafiya ba. To sharuɗan ingancin juma'ar shi kuma wanda ba ta inganta sai da su, abu na farko shine a gabatar da sallar huɗuba, a gabatar da huɗuba kafin wannan sallar. Huɗuba kuma ana yin ta ne dan kanku, domin wa'azi ne da karantarwa. Duk lokacin da za a yi huɗuba ta juma'a, to ana muku wa'azi ne. Don haka malamai suka ce daga cikin wajibi ne sauraron huɗuba. Wanda ya koma gehe, ya zo masallacin juma'a amma kuma ya koma gehe, rabin kilomita tsakaninsa da masallaci, jiran ɗaya kai a fara iƙama, bai san abin da ake faɗa ba, to ya sani ho ya bar wani wajibi daga cikin wajiban huɗu ainihin juma'a. Dole ne ka kusanto inda liman, ka ji mi liman ke faɗa. Wannan wa'azin da muke yi, da wannan karantarwar da muke yi, da wannan tunatarwar da muke yi, wajibi ne duk wanda ya zo sallar juma'a ya buɗe kunnen sai ya saurari abin da ake faɗa masa. Kuma shine juma'ar, a yi maka wa'azi, a tunatar da kai wannan duniyar, a tunatar da kai makomaka inda zaka je, a tunatar da kai addininka, a tunatar da kai abin da ke faruwa a lokacin da kake yanzu. Duka wannan aiki huɗuba ce. Kuma dole shi wanda zai karantar da kai wannan huɗuba ya zaƙulo abin da ya dace da lokacin da ake ciki ya karantar da kai wannan abin. Ba kullum ya faɗa ma abu guda ba, a'a, ya karantar da kai me ake ciki kuma me ake son ka yi a addininka. Dole ne huɗuba ta gabaci wannan sallar, saboda aikin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Duk lokacin da manzon Allah zai gabatar da sallar juma'a, to farkon abin da yake fara gabatarwa shine huɗuba. Haka ya zo a hadisai ingantattu. Kuma a gabatar da wannan sallah a cikin lokutanta na shari'a, ko dai ya zamanto kayan zawali ko ya zamanto bayan zawali. Sallar juma'a, yan uwa, farilla ce ta ainihi, farilla ce ta dole. Muna da farillai guda biyu, kala biyu aƙalla: fardu ainin da fardu kifaya. Farilla ta dole wadda wani bai ɗauke ma wani, akwai farillar da wasu mutane suna ɗauke ma wasu. To ita sallar juma'a farilla ce ta ainihi, dole sai kowa ya zo ta. Allahumma sai in kana cikin wa'yancin nau'in mutanen da muka ambata, ko kuma ka ci karo da uzurrukan da muka ambata. Kai marashin lafiya ne, baka da lafiya, to wannan kana cikin wanda aka yi ma uzuri. Ya ku bayan Allah, haƙiƙa ku sani ita sallar juma'an nan ta fi sallar azhar matsayi a wurin Allah, kuma wannan babu jayayya a wurin malamai. Sallah ce mai zaman kanta, ita karan kanta tana da matsayin karan kanta, ba wai azhar ce ba, a'a, tana da matsayin zaman kanta ke yi. Kuma ba ita ce musanya akan azhar ba, sai dai azhar ne musanya akan ta. Ma'ana in kan rasa juma'a, nan ne za ka yi sallar azhar. Wanda zai yi sammako, ‘yan uwa, da ya zo sallar juma'a, ya kamata ya yi ƙoƙarin sallantar abin da ya kamata ya sallata idan ya zo masallacin juma'a. In ya yi sallah tahiyatul masjid, ya yi watan nafila raka'a biyu, sai ya zauna ya ci gaba da karanta alƙur'ani, ya yi addu'a, ya shagaltu da ambaton Allah, zikiri wanda yake mutlaq da kuma zikiri wanda an muƙayyid, ya ci gaba da istighfari da sauran ababen da ya kamata a yi har zuwa zakkuwar liman. In ko bai yi wannan ba, ya zama akwai mai tunatarwa, to ya saurari abin da mai tunatarwa na yake. In ba mai firi huɗu ba, to ana son ya ci gaba da ainihin ambaton Allah, yana addu'o'i, ya kuma shagaltu da ambaton Allah har zuwa zakkuwar liman. In liman ya daka, to a wannan lokacin komai an ɗauke mai illa sauraron abin da liman yake faɗa. Ya ku bayan Allah, yana daga cikin muhimmancin huɗuba Daga cikin maqasid, manuhohi da yasa aka ce juma'a ba ta yi sai da huɗuba, dole sai da huɗuba. In ba ka yin huɗuba, to ba ka sallar juma'a. An gane ko? Don ba sallar ce adda muhimmanci ba, wannan huɗubar da za a ma 'yan uwa musulmi su saurari abin da Allah ke umarta su da abin da Allah ke hanin su, shine yake da muhimmanci a cikin sallar juma'a. Daga cikin manuhohin huɗuba a ranar juma'a shine mau'izatun nas, saboda awa mutane wa'azi, wa tadhkiruhum, kuma a tunatar da su abin da dama sun san shi amma sun manta da shi. A tunatar da su alkiyama, a tunatar da su nan duniyar su ma, a tunatar da su addinin su, a tunatar da su kasuwancin su, a tunatar da su mu'amalar su da iyalansu da sauran bayan Allah da ubangijin su ma duka, a tunatar da su abin da ya kamata su yi. Don mi? Saboda su samu aiwatar da abin da Allah ke so don samun tsira gobe alkiyama. Allah ya gafarta mana. Daga cikin manohin kenan huɗuba a ranar juma'a. Hadisi ya tabbata daga Jabir dan Abdullahi, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana da huɗuba guda biyu da yake ranar juma'a, kuma yana rarraba wa'annan hudubobin ta hanyar zama. In yayi ta farko sai ya zauna, daga baya sai ya tashi ya kawo kuma abin da ya rage. Yana karanta alqur'ani a cikin wannan huɗuba saboda tunatar da bayan Allah, yana kuma musu wa'azi daban-daban, ba a kan gaba ɗaya ba. Yana tunatar da su duk abin da ya dace ya tunatar da su. Wannan shine muhimmancin yin huɗuba ranar juma'a. Ya ku bayan Allah, an so a karanta suratul Qaf, musamman a cikin huɗubar liman ya karanta wannan sura, don wannan sura sura ce wata ƙunshi abin bayani kan abin da ya shafi alƙiyama. Tana tsoratar da mu ne dangane da makomanmu, tana gwada mana inda za mu je, tana gwada mana abin da za a yi in mun je, da hisabin da za a yi, da hawan siraɗi, da duk abin da za a yi. Tana tunatar da mu wannan abin al'amari ne. Kuma tunatar da mu wannan shi ke sawar mu shiga taitayin mu, mu tuna wannan yini, mu tuna wannan rana, mu tuna wannan makomar da za mu je, don mu yi shiri. Shiri kuma shine mu ji tsoron Allah, mu kiyaye dokokin Allah. Allah ya gafarta mana. Hadisi ya tabbata daga wata mata mai suna Ummu Hishamin, take cewa ban kiyaye, ban haddace wannan sura ba ta suratul Qaf illa face daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda yadda manzon Allah yake yawaita karanta wannan sura kowace jama'a, ta wannan yasa ni haddace wannan sura. Ka dibi irin adadin ayoyin da aga wannan sura, ka dibi yawan da aga wannan sura, amma saboda ƙwarewar sahabbai da sa ido da sauraron mai huɗuba lokacin da yake huɗuba, hatta haddace wannan sura, saboda kulawa da mai da hankali dangane da abin da ake musu wa'azi. Wani in ya zo, tun daga farkon zuwansa har ƙare sallar jama'a kwana na yake, baya tashi da kwana sai an ce tashi za a yi kama. To kai wannan ta zai ma haddace hadisin manzo Allah wanda ake karanta? To wannan yana nuna in aka zo sallar juma'a, saurare ake yi abin da mai huɗuba ke karantawa na tunatarwa da wa'azi. Allah ya gafarta mana. Ya ku bayan Allah, ku sani akwai wasu ladubba da ake son mu kiyaye a yayin da muke ƙoƙarin zakkuwa jama'a, da ma wasu waɗanda a lokacin da muka zo nan masallaci ake son mu kiyaye su. Daga cikin ladabbar, ya kamata ga musulmi ya yi ƙoƙarin a kiyaye waɗannan ladubba na wajibai da na mustahabbai. Daga cikin na mustahabbai akwai yin sallah raka'a biyu da zakkuwarka masallaci. Farko abin da ake so ka raka'a biyu, ko da ko ka tarar da limai na huɗu ba. An gane ko? A wata mazhaba an ce in limai yana huɗu ba, baka wannan sallar. To amma hadisi ya tabbata da kai ne manzon Allah ya ga wani ya shigo masallaci yana huɗu ba, ya zauna bai yi gaisuwar masallaci ba, bai yi tahiyatul masjid ba. Manzon Allah ce tashi kai sallar raka'a biyu. Don haka ga ko liman na saman bambari yana huɗu ba ka shigo masallaci, to ka tashi kai sallar raka'a biyu. Wannan abin da ake so a kiyaye ne, saboda maganar manzon Allah da yake cewa idan ɗayan ku ya zo masallaci ranar juma'a, liman yana huɗuba, falyarka raka'atayn. Manzon Allah ya ce yayi wato raka'a biyu kafin ya zauna. Wannan ita ce malamai ke kira tahiyatul masjid, gaiso masallaci. Ba manzon Allah ambata da wannan suna ba, malaman fiqh suka ambata da wannan suna.
Ma'ana ka zo ne don hagar masallaci, kuma ana son wannan raka'a da za ka yi guda biyu ka sauƙa karatun su, kaka ja dogayen surori. Abu na gaba daga cikin abubuwan da ake son mu kiyaye, ku yan uwa, ana son lokacin da ka zo sallar Juma'a ka kusanto liman don ka ji abin da yake faɗa. To alhamdulillah, da yake yanzu akwai mukabbaratu saut, kayan da suke ɗaga sauti su kai sauti inda ake buƙata. A duk inda kake za ka saurari abin da liman yake karantawa, saboda abin da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce ya manzon Allah ya ce ku halarto, ku kusanto, ku halarto ma ainihin wato ambaton Allah ranar Juma'a, sannan kuma ku kusanto ma liman, saboda mutum bai gushe ba yana nisantar liman, yana nisantar liman ranar Juma'a har ya kasance ya samu jinkirin shiga aljanna, ko da ko ya shige ta. Yanda kake ja da baya da baya, baka zakkuwa Juma'a sai an kawo 10 minute dab da liman ya ƙara huɗu ba a shiga sallah, sannan zaka zo masallaci, kana yi baya baya. Manzo Allah ce to ba za ka kasance kana yi baya baya ba har sai ka zamo baya a wurin shiga aljanna, in ma ka shiga aljanna. To Allah ya sanya mu aljanna farkon shiga tare da annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Daga cikin ladabban wajibai, ya ku bayan Allah, wajibi ne idan mutum ya zo sallar Juma'a ya shiru. Ba a ɗumi lokacin da ake sallar Juma'a, ba a magana lokacin da ake sallar Juma'a. Idan ka yi magana lokacin da liman yake huɗu ba, ka ɓata juma'ar ka. Don haka ba ka wa kowa magana. Ɗan agaji ma bai wa kowa magana, ba bai wa ɗansa magana, tashi ya tsari ko tashi kaza, ba a ce kai wannan ba. Kai laifi ne ma ka ga wannan ɗumi ka ce kai wane ya shiru. Manzon Allah ce duk wanda ya ce ma ɗan uwansa kai ishu a lokacin da liman yake huɗu ba, to haƙiƙa yayi lagau. Malamai suka ce ma'anar lagau ya ɓata jima'a ta gaba ɗaya. Don haka ya ku yan uwa, da wannan nake jan hankalin samari matasa da suke komawa gehen masallaci, can gehen masallaci wajen gada ana hira. Abin bakin ciki ma za ka tarar da hirar ƙwallo ce ake, Real Madrid, Manchester ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza, ana huɗu ba. Wai kawai su abin suke jira ɗaya a ce Allahu akbar, Allahu akbar, su shigo cikin masallaci su yi sallah. To ku sani wannan haramun ne, wanda duk ya wannan ya ɓata jima'arsa. Abinda ake buƙata kai shiru har sai liman ya ƙara huɗuba, sannan ɗumi ya halatta gare ka. Kuma wannan ladabi ne na wajibi, ba mustahabi ne ba, ba an so ne kai shiru ba, a wajibi ne kai shiru. Ladabi daga cikin ladabban wajibai shine Allah ya takhabba riqaban nas. Kar ka zo masallaci ka dinga tsallakan wayan mutane har sai ka zo wani wuri da ka cikin kata cikin masallaci. Babu wanda ce kai wannan. Inda ka zo ka zauna wurin da ka zo. In an tashi za a gyara sahu, wannan babu laifi. Idan ka ga wani wuri ce inda ya kamata ka zo, ka ainihin bi ka zo ka abin nan, amma haramun ne ka dinga tsallakan wuyayen mutane. Wani sahabi yake ba labari cewa wani bawan Allah ya zo ranar da manzon Allah yake huɗuba, ranar Juma'a, ya zo cikin masallaci ya dinga tsallakan wayan mutane, wai sai ya zo wani wuri da ya gani. Sai manzon Allah ce, kai ɗayan ijlis, ka zauna, faqad azaita, ka cutar da mutane, wa anaita, kuma ka yi jinkiri, kai da ake son da ka zo ka zauna, inji manzon Allah. Don haka laifi ne, ba daidai ba ne mutum ya zo sallar Juma'a ya dinga tsallakan wayan mutane sai ya zo gaban sahu ya zauna. Wannan haramun ne, kuma kana cutar da bayan Allah ne. Wannan ladabi ne da ya kamata mu kiyaye, ku bayan Allah. Daga cikin wajibai na gaba, yan uwa, da ake son mutum ya kiyaye shine da ka zo inda ka zo ka zauna wannan wurin. Mutum ya zauna inda ya tarar da kansa. Kamar da muka ce, ya an tashi za a gyaran sahu, to wannan wajibi ne a rahe dukkanin wata gaba wadda ake tunanin ga wani ce inda mutum ke shiga. Allah ya gafarta mana. Ya ku yan uwa, mu kiyaye wa'annan ababe, mu kiyaye sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ku sani manzon Allah yana faɗa cewa inna asdaqal hadisi kitabullah, lalle mafi gaskiyar magana shine littafin Allah, wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, fiyayyen shari'a shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk aikin da zaka yi, ka bi karantar manzon Allah cikin sa, sannan ne zaka samu ladar wannan aiki. Sallar ka da zaka yi, kai yadda manzon Allah ya ce kai. Kasuwancinka yadda manzon Allah ya ce. Juma'a ka da zaka yi, tun daga hitowa Juma'a Har shiga masallaci, har ƙara sallah, kai yadda manzon Allah ya ce kai, sannan ka samu ladar abin da ake so ka samu. Allah ya gafarta mana, Allah shi ya mana kurakuran mu. Wannan zafin da muke cikin sa, muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala kai mana sauƙin wannan zafin. Allah ka sauka mun da ni'imarka ya Allah. Marasa lafiyan mu da ke asibiti da gida, Allah ka san halin suke ciki. Allah, kai ka ɗoro musu wannan ainihin ibada, wannan rashin lafiya, Allah ka ba su lafiya, Allah ka warkar da
Daban-daban. Allah ka sani ba mu iya biyan bukatun kawunan mu, balantana nasu. Allah da namu za su kai da ikon biya, Allah ka biya mana. Ya Allah, ka ɗora shugabannin mu akan.